Tasbihi yana daga cikin abin da ke kawo biyan buƙata shi ma. Musamman na sha faɗan wannan tasbihin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wasu, su ce Abdullahi bin Abbas ne ya rawaita hadisin, wasu kuma su ce Abu Zarr ne, cewa subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. In dai mutum na yin wannan kafa 100 kamun hudowan alfijir, in Allah ya duk yanda rayuwar shi ta kai da lalacewa, ta kai da tsanani, ta kai da shiga kunci, to Allah zai sauƙaƙa mishi. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Akwai wani malami daga cikin malaman Misra, Sheikh Hazim Naif Abu Gazala, babban malami ne, yana daga cikin malaman a Syria, ina ganin bai jima da rasuwa ba ma. Malami ne na ɗariƙar Ƙadiriya. Wata ran na je gaishe shi, sai aka ce ai baya nan, akwai a wani gari, ko kuma ce wani gari a kusa da Damascus, Halab. To ya je Halab din, ni kuma na je Damascus da nufin mu gaisa, da na gaishe shi zan juya ne, wani abu ya kai ni. To sai na nemi izinin ko zan iya zuwa can, aka ce a in yana can ba a ganin shi. Allah da iko kawai sai bugo waya, zai magana da wasu daga cikin iyalansa, ya ce aiko ga wani mutum daga Najeriya ya zo, ya ce kuma yana so ya gaishe ka, har ma da ya ce zai zo Halab din ya ganka. To tun daga kuma ka je wani abu ne daban, baka son kowa ya zo, shi ya sanya sai muka ce ba zai zo ba. Sai ce a ba damuwa, a bari na zo ni. Aka haɗa ni da wanda za mu je, na je na same shi a Halab, muka gaisa. Ya tambaye ni irin ko wani abu ne ya kawo ni. Na ce mushi a wata shekara, ina ganin ko 94 ko 5, ba zan iya tunawa ba, na ce mushi ina ƙarami na taɓa ganin ka zo gidan ma Nasir Kabara, ka zo maukibi. Ya ce ƙwarai an yi haka. Na ce to shi ya sanya yanzu ni ma na zo wurinka domin neman addu'a, kuma ina son ka ƙara mun addu'an da zan yi akan jalabi. Sai ce to kana so in gaya maka abin da za ka ringa yi mai sauƙi, amma kuma abin da za ka ringa samu na arziki mai nauyi? Na ce mishi ina so a karmakan lau. Sai ce to ka yi addu'an nan da Abu Zar ya faɗa, in asuba ya kusa ka ringa yin subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Ya ce mun za ka kasance maɗaukaki a idan maɗaukaka, za ka kasance maɗaukaki a idan ƙasƙantattu, za ka kasance mawadaci a idan mawadata, za ka kasance mawadaci a idan matalauta, za ka kasance masturan ila ahir umrak. Haka ya ce mu, ya ce za ka shiga cikin sutura a ƙarshen rayuwarka. So yana daga cikin abin da wani zubin har zan ƙura lokacin sallah asuba saboda ban yi ba. In dai ban yi ba, in na zo masallaci, musamman tunda mu a masallacin gida muke sallah, to zan dan ƙure sai na samu na gama subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah. Allah.